Assalamu alaikum jama'a wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda muka yi muku alƙawarin cewa za mu yi sharhi akan wato hira ta wato wayannan mutum biyun da Malamin Lumu wato da shi da Mamman Raha, kuma mun ga jama'a da yawa ba su shigo ba a lokacin da muka sa date don ranar ran Alhamis, amma kuma wasu wanda suka samu shigowa yanzu za ku ji mu da su a wannan guri, kamar wanda suka samu suka shigo suka bugo waya aka tattauna da su a kan wannan sharhi da aka yi. To masu saurare, ku kasa kunne ku ji kamar haka in Allah ya so ya yarda.
Musa Glory Jikan Sarki. Na bugo waya daga nan Ibadan, a daga nan Lagos. Amma ni mazaunin Ibadan ne, kuma asali na mutumin Kano ne, dan cikin garin dan Zabuwa, Bichi Local Government.
To alhamdulillah, Malam Musa, mun ji wayarka kuma masu saurare za su ji wayarka game da bugowa da kai. Dama a yau ne Alhamis, wato 8 ga wata, muka ce za mu yi sharhi akan wayannan mutum biyu, wato tsakanin Malami Lumu da shi da wato Mamman Raha wanda aka hira da su. Yanzu a cikin wannan mutum biyu, wane ne misali kai kake da magana akan hirarsa da ka fuskanta a cikin hirarsa?
Eh to, gaskiyar lamari Malamin Nuhu ya farfaɗi ƙarya da san rai a ciki.
Na'am.
Saboda ni na ga ni ba Malamin Lumu ba ne. Na ga dambansa, na kuma ganin dambansa da ya ce ba a taɓa buge shi ba. Ya an ɗaga shi ba rai.
Ya haƙuri Musa, na manta da wata tambaya ɗaya amma kafin mu shiga ciki. Kai kana ɓangaren Jamus ne ko kana kudu ko kana Guramaɗa?
Ni ba kude ne tsantsa, ba mis. Yawwa, ba kude ne ni.
Na'am.
To amma inda gaskiya take, ko ba kudan ne ya faɗi ƙarya, ya faɗa muku ƙarya, ku tambaye ni, zan farɗe muku buri hau basiyarsa.
To yanzu misali kamar shi Malamin Lumu da ka ce ya faɗi gaskiya da ƙarya, wani guri ne ya faɗi gaskiya, wani guri ne ya faɗi ƙarya?
Ai ba ni a cikin maganganun gaba ɗaya ban ga inda ya kwatanta ba, sai ya ɗauko gaskiya sai ya wasti. Kaga da ya ce ma da kai mai tambayar cewar wa yake baka wahala, da yake ce ma da ya tsaya da zai ce dan lafiya, sai ya ce eh ai shi ma to ya ina abun nan damban ne yake zo mun a burda burda kuma in buge shi. To ni gabana dan lafiyan ya lafta mai kafa ya shiga yan kallo a Agumalu. Wadan haɗe ya sumar da shi, an kai shi bayan fage.
Wada Hadeja ne ya sumar da shi?
Wada haɗe da wanda ka sani a gabana ya sumar da shi, an komar da shi bayan fage. Ka ji ɗaya ko? Akwai marigayi wani Bakano ana ce gidan mai jauke, ya soka mai hannu sai da ya juya ya juya sannan ya kiɗi, kamar yadda ya baka labarin juya. Yawwa, kuma a wani inda ya zama a shawo a kallabu kalla ɗan gidan wada ya zama a shawo a nan.
To misali kana ganin cewa shi kalla ne ya bibbige shi a inda kake nufi kenan?
To ni yanzu kallon mu ma ina ga lafiyayyen kisa wanda ya kashe malamin mu ya kai su uku, kuma kowanne sai an ɗauke shi.
To yanzu misali ka ce ya bige malamin mu kuma kowanne sai an ɗauke shi, baka tunanin cewa shi ma malamin kashe-kashen da malamin ya masa ya fi nasa yawa?
A ina yayi mai? A ina yayi mai? Ni ina ma magana cewa akan ya ce wai ba a taɓa sumar da shi ba. To ni kuma na fito na nuna wa duniya ƙarya yake, an susumar da shi ba ma ɗaya ba ba biyu ba.
To yanzu misali idan muka nemi ka ba mu hoto ko bidiyo misali akan magana da ya zaka iya bayarwa?
Ba hoto ba bidiyo, amma garin da aka yi ai ba koyayye ba ne, kuma unguwar ba koyayye ba ce a Legas. Eh, kuma yanda 'yan damban ba su gama mutuwa ba, 'yan kallon ma ba su gama mutuwa ba. Eh.
Haka ne.
Ka je ka ƙara bincike a Agumalu duk ranar da ka je, ko kuma kana in sa ka hanya.
Yanzu dai Musa Gulori, ba mamaki shi Malamin Lumu ko ya manta da wannan ne, amma kuma za mu koma hira ta biyu, ko da a waya ne za mu tuna masa da wannan tuni da kai, a tuna masa da wannan ko ya manta ne.
Yawwa, kuma da yake cewa ya sumar da ɗan China har sai da aka yi rasa lafiya, wannan ƙarya yi, ya manta ma inda ya buge ɗan China. Ni in tuna masa a inda ya manta ya buge a Shagamu. Ɗan China yana nan da ransa, ka je ka tambaye shi goban Allah ya kai mu. A Shagamu ya buge ɗan China, lokacin ɗan China Hannunsa yana fita, bai da lafiya. Ana hana shi yana ƙi, ya samu dai ya yi a wannan lokacin. Eh, Allah ya ba malamin sa'a ya buge.
To a yanzu dai bayan wannan waya taka za mu tuntuɓi ɗan Cana a waya yanzu insha Allah da nan da minti 1 zuwa 2 za mu jona wannan hira taka, wannan waya taka da Inusa ɗan Cana, kuma za mu tuntuɓi Inusa ɗan Cana, za mu ji insha Allah rabi wato inda wannan abu ya faru. Kai ka ce a wanne gari ka ce ya bige Inusa ɗan Cana?
Shagamu.
To shi kuma a wanne gari ya ce ya bige shi?
Sai kuma ya ce wai a gidan Alan Wata.
To yanzu dai wannan kai akan haka kake kalubalantar shi ko akan magana da ya
Eh, kuma da yake cewa wai an ɗauke, wai sai da ya rashin ne ma irin na ɗan tana. Eh, ka san ka haɗiye abu. Eh, Bala yana da irin wannan cuna zucin. Irin in na danga lissafa ma irin masu cuna zucin nan suna da yawa. Haka Sanin Sangwam shi ma yana da cuna zuci irin wannan. Yawwa.
To yanzu Musa Glory, time ɗinka ya cika, minti 5 da muka bayar, kowa mun bashi minti 5, kuma in Allah da za mu ɗora wannan tambaya yanzu yanzu, in Allah da za mu buga ɗan cana waya shi ma mu tuttube shi insha Allah. Magana ta Raha, in bayan mun sauke Mamman Raha, bayan mun sauke wannan ka ƙara biyowa ta baya bayan nan da wasu 'yan mintuna, ita ma sai mu ƙara ɗauka, sai kuma ka ɗora da Mamman Raha. Mun gode wato Musa Glory daga garin Port Harcourt, mun gode, Allah saka da alkhairi. Yawwa, barka dai, ina gajiya? Yawwa, sannu dai, muna magana da wane ne ba?
Ni ne dai na dawo, Musa Junior Jikan Sarki.
Na ok, Musa ne, kai ne ka dawo?
Eh.
To Musa, alhamdulillahi, yanzu mun ji korafinka akan wato ainihin shi malamu na Lumo, yanzu kuma akan me, akan wane ka dawo?
Na dawo ban ƙara samu kuma na malamin ba, amma na dawo akan Mamman Raha.
To so maganar Mamman Raha ita kuma wannan menene wanda kake ganin Mamman Raha ya faɗa a ciki wanda ba daidai ya faɗa?
Cikin lamari Mamman Raha a duk cikin manyan 'yan damban nan sa'anninsa ba wanda ya kai shi haƙuri daga kudu zuwa arewa. Allah ya mai haƙuri. Wanda ya kwatanta shi a haƙuri sai wani bakudi da aka yi ɗan kwara baturan dambe. Abokin zubin su ɗan cana ne su daga. To shi ne kawai zan kwatanta su da haƙuri. Da haƙuri, da haƙuri.
Ok, inda yake da haƙuri kenan misali a yanayin filin wasa idan ya fito, inda yake mu'amalarsa da mutane.
Yawwa, don haka ba a yara ba sa haye masa. Ko Jafar da kaji ya ce ya so ya damba da Jafar, ya kama Jafar a rashin kunya irin na wannan lokacin na su Jafaru. Kaga Jafaru bai yi damba da shi ba, girmansa ya kai.
Gaskiya.
Wallahi to shi mutum ne mai haƙuri, ko a haka a fili a waje ma yana da haƙuri.
To yanzu misali Musa Glory, kana ganin cewar wannan shi a maganganun da ya faɗa duk daidai ya faɗa, babu wani abu a ciki?
Wannan ana dan damban hagu da kake ganin ta nan. Allah ya hore mai damban hagu, saboda ni ko mahaukacin tita ban ga yana dafar ba hagu ba ba shi ba. Shi kaɗai na fara ganin wanda yake dafe ba hagu. Saboda na ga dambansa da Adan Gumi, na gani da Sanin Gumi. Na gani da Mati na Badiya. Yawwa, kaga kuwa da Mati na Badiya da Adi da Sanin Gumi da hagu ne. Yawwa, to duk na ga dambansu da wannan, na ga dambansu da Sanin Kalla. In ya tafi zai dafa Sanin Kalla, Sanin da Kalla da yake yana da kafa ya daure shi da kafa. Dole ya haƙura da dafar. Na ga wannan. To kaga ko duk bahagon da duk wanda ba daman da kaga sai ya dafa bahago kamar kuna damba da dama da dama. To ya lakanci hagu.
Gaskiya ne.
Yawwa. Dan daman su uku ne a arewa waɗanda suka iya hagu sosai da sosai, wanda dole ne duk makiyinsu ya tsara musu.
To wato Musa Glory shi dai a tsarin a hirarsa da ya yi, alhamdulillah komai ya faɗi daidai yadda ake so.
Gaskiya abin da ya faɗa ya faɗi fi sabilillahi. Ya faɗi fi sabilillahi.
Gaskiya ne.
Da farko ma bai cika ma tarar damba ba, sai in aka yi mai kiɗa in ya fito cikin fili ya tara an makaɗi ya haɗa su. Kuma shi ba zai ce a'a ba. Dan mu dama hannunsa a naɗe yake zuwa da shi. Yawwa, kuma kayan dan masa wanda ya fi a raha gaba ɗaya, wanda ya fi kowa dambe a raha shine Altina Raha marigayi. Altina Bahago.
To duk wani wanda zai yi damba a raha ɗin nan, to sai dai kawai ya bi bayan Altini.
To yanzu misali, Musa Glory, a ƙarshe mai wace shawara za ka ba wa kamar su wanda suka rage a tsofaffin 'yan dambe wanda ake hirar su?
Ni abin da zan ce wa tsofaffin 'yan dambe, su iya tunawa yadda suka san za su yi wa wasu ƙarya ba su da rai. To mu masu rai muna nan, ba za mu bari mutum ya dinga zuwa midiya yana yaɗa ƙarya abin da ba a yi ba. Ka fito ka faɗi gaskiya, in wani award za a baka sai a baka. Wannan lissafin, wannan abin duniya ce take kallo. Eh, duniya ce take kallo, kowa zai bada da yake faɗan yayi damba da Gundumi ma shi wannan ya yake da suna malamin mu, gashi yanda ta kasance har aka biya mai maka. Ƙarya yake yi, ciyaman ɗin koko shi ya biya mai maka.
To ba to yanzu misali, ai ba inda ka saurari hirar sosai, bai ce ya yi damba da Gundumi ba, an dai sassa damban bai yiwu ba.
Ya ce wai an sa wa Gundumi 2,000 ko wai Ɗahir Mangal ne ya ce da Gundumi ya ce sai an ba da 2,000, Ɗahir Mangal ya bayar ko?
Eh, a hirar In dai ka saurari hirar sosai, abin da ya yi magana, an ɗauko kiɗansa, an ɗauko kiɗan Gundumi, sun haɗa tsakiya, amma ba damba suka ci na tuɓe-tuɓe riga ba.
ko ba haka ya ce ba? Ya buge shi wani ya faɗi ya tashi, ya faɗi ya tashi.
Eh, a wannan ba. To misali, in tsayan tambaye ka, misali kamar yadda ka faɗa kana Lagos, wannan da ya ce misali ƙarya ne, ko wannan an yi a gabanka ne, misali kana Sokoton, abin da ya faru a lokacin?
Alhamdulillah, ba na nan Sakkwatan.
To ya aka yi ka san haka?
Madalla, a wannan shekarar da shari'ar da suka yi duk sai da na samu labari. Da ya ce ya dake shi dan duka ya dake shi, amma da ya ce ya faɗi ya tashi, ya faɗi ya tashi, ƙarya yake.
To misali Musa, to tsaya, Musa Glory, ka ce kai ma labari aka baka, shi kuma wanda ya yi abin gashi ya faɗa, ya ce ya faɗi ya tashi ya faɗi. Kana ganin cewa tunda ba misali a gabanka aka yi ba, me yiwuwa shi wanda zai baka labarin dan gurma ɗin wanda ya baka labarin ba zai iya ɓoye ma wani abu daga cikin wani abun ba?
Ba wani aini a matsayina da yan dambe, kana ji na? Inda ka san yadda nake da su, dan dambe ba zai bani labarin ƙarya ba, saboda ni na san inda nake samun dan dambe, kwana muke da su kuma muna tashi da su.
To yanzu misali, Alai Musa Glory, a inda muka fi so misali, kamar kaga a labarin baya da ka bayar wanda ka ce an yi a gabanka, wato duk mai saurare zai so ya ji daɗin wannan magana da ka faɗa. Amma yanzu duk wanda ya ji an ce ka ce labari aka baka, zai ɗauka cewa labari dole akwai ɗan saƙo mai ɓoye labari, akwai ɗan saƙo mai isar da labari. Saboda haka wanda ya kamar a zahiri wanda ka tabbata an yi a gaban ka dama, wanda shine muke neman hujja wacce ake a gaban mutum wacce zai iya faɗa.
Zahiri duk wannan kuma ni zan kawo ma lukat ɗin, ba dai mun shigo wannan firar ba. Zan duk ranar da na canza waya zan kawo ma rikodin ɗin komi da komi, in zo in tura ma.
Shi na bidiyon kenan, na bidiyon abin da aka yi?
Na abin da aka yi da kuma wanda aka yi a gaban nasa, wanda aka yi a gaban nasa zan yi rikodin ɗin maganar tasa.
To ai Musa Glory, kana ji na? Masu saurare, in dai magana ce, ai kamar ni da kai za mu iya zauna mu tsara magana akan ba ma son wancan, mu iya tsara magana mu tura. Abin da muke so, misali na ɗauka zaka ce bidiyon abin a zahiri ko kana da shi ko wanda aka yi a gabanka. To shi wannan kana ganin tunda wanda kake ganin ba a gabanka ba, ina kyauta zaton a waɗanda suka yarda da wannan abin da malami ya faɗa, wasu za su ga cewa kamar kai dan kana ɓangaren kudu ne, kuma malami Lumu ya yi muku ɓanna a ɓangaren kudu, dole za ka kawo wannan a ranka. Kana ganin haka mutu wani a ransa ba zai kawo haka ba?
Wannan duk wannan in magana ɓarna ce, an sha yi, mun yi, an yi mana.